Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraron mu, ina muku baraba da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, ma'ana gidan da yake cike da sa'ada da jin daɗi. Fitowa ta baya mun yi bayani akan siffofi da ya kamata miji ya kasance yana tattare da su, don haka da kuma abubuwan da ya kamata mace ta guda, siffofin da ya kamata mace ta guda tattare da mijin da za ta aura, wanda mun yi cikakken bayani a kansu. Yanzu wannan ci gaba da wannan fitowa za mu bayani ne akan siffofin macen da ya kamata a ce tana da su, siffofin mace ta gari waɗanne ne, domin namiji duk da zai aure ya kasance ya kalle su, ya lura da su kafin ya je ya aure mace. Siffa ta farko ita ce mace ta kasance mai addini ce. Mace mai addini ba ƙaramin ma'ana wata gwal ce ba, abu ne mai tsada. Har yanzu da za ka ga cewa ana ta cewa mata sun yawa, mata sun yawa a cikin al'umma, cikin Hausa Fulani da sauransu, ba su da ba samu mazajen aure da sauransu ba. Mata sun yawa haka ne, amma me masu addini a cikin waɗannan matan su ne suka yi karanci har yanzu. Sai za ga har yanzu mace mai addini ba ta rasa mijin da za ta aura, kwata-kwata ba ta rasa mijin da za ta aura. Saboda yanzu har mutanen banzan, har fasikan, kowa da kowa yanzu so yake ya samu mace mai addini ya aura. Siffa ce mai matuƙar muhimmanci ga mace ya kasance ta siffanta da ita. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Ma'ana yana gaya mana irin yanayin ɗabi'a mata. Fassalihat ma'ana salihan mata, bai salihan mata. Qanitatun shine malaman tafsiri suka faɗa. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ke nufi da qanitat a nan gurin, suka ce ma'ana almuti'atu li azwajihim, waɗanda ya kasance su ne wa matan, su ne wa mazan su biyayya. Kaga banda kasancewar ita karan kanta salaha ce a karan kanta, to cikamakon zaman ki salaha mai addini shine kasance kina yi wa mijinki biyayya. Sannan mene Allah ke cewa hafizatul lil ghaibi bima hafiza Allah, ma'ana hafizatul mataye ne masu kiyaye mai kawunan su lokacin da mazajen su ba sa nan. Kamar yadda malamai suka yi bayani kenan, ma'ana za ta kiyaye mijinta, ta kiyaye mutuncin mijinta a lokacin da baya nan, ta kiyaye karan kanta, ba za ta tafi ta je ta nemi wani namiji ba a waje, kuma ta kiyaye masa dukiyarsa da dukkan abubuwan da ya kasance nashi ne a gida lokacin da ya kasance baya nan. In ba mace ka samu mai addini ba, ba yadda za a yi ta iya maka wannan abubuwa. Don haka idan muka duba a shari'ance za mu ga akwai wasu abubuwa wanda shari'a ta zayyana su, wanda su ne mahanga ta kasancewar ki mai addini, su ne mahanga na kasancewar ki mace mai addini. Abu na farko, salihatun bi amalil khairi wal ihsan ila azwajihim. Ki kasance mutu ne kirki ce ke mai san alkhairi da kyautatawa ga mijinki. Ɗaya kenan. Wannan siffa ce ta mace mai addini. Duk mace mai addini za a ganta tana ƙoƙarin kyautatawa da kuma san alkhairi ga mijinta. Za ta nuna masa abin da ya kamata yi, ta nuna masa harkar ibada, ta nuna masa hanyar aljanna, ta nuna masa Allah. Shi sa za ka gani me bambanci tsakanin matanmu na yanzu da na da. Na da kamar yadda ya inganta a littattafai ana gaya mana cewar idan ta tashi fita ta za ta rako mijin har bakin ƙofa. Idan ta rako shi bakin ƙofar nan za ta zo ta gaya masa cewar to fa ni yawa ne, baban wane, Allah ya kiyaye min kai, Allah ya ma kaza, Allah ta masa addu'a ta gari. Ta ce to ya kamata ka sani za mu iya yin haƙuri akan yunwa da ƙishirwa, amma ba za mu iya yin haƙuri akan azabar Allah ba, ba za mu iya jure mata ba, ba za mu iya ɗaukanta ba. Don haka in ka samu abu a fitan nan da za ka yi na halal ka kama mana, amma me kar ka je ka kama mana haram gida. Kaga wannan mace mai addini kenan, mace mutu ne kirki kenan, za ta nuna wa mutum hanyar da ya kamata ya bi domin ya samu rabauta ya shiga aljanna.
Amma ba kawai mace da kawai ita abin da take so kawai shine ta kowane hali kawai ka je ka mata abu, ba ta tambaye ka ma ina ka samo shi ba, ko da aka yi ko aka ita dai kawai ta ganta cikin wadaƙa da walwala da nishaɗi da annashuwa. To wannan ba ƙaramar musiba bace ba. Na haka ɗaya daga cikin siffofin da ake gane mace tana da addini da su kenan. Siffa ta biyu shine muti'atul azwajihinna, ta bi mijinta duk abin da ya ce mata ta yi, matuƙar wannan abin bai kasance ya saba wa Allah da manzansa ba. Duk mace mai biyayya ga mijinta to yawanci zaka ga mace ce mai addini, za ta bi shi sau da kafa, matuƙar abin da ya mata umarni ta yi ɗin nan bai saba wa Allah da manzansa ba. Wannan ba karamar abu ba ne ba a gurin mace, ka samu mace mai wannan abu. Na uku kuma ya kasance mace ce mai kiyaye kanta lokacin da mijinta baya nan. Sau nawa ne zaka gani miji yana taraddadin ya fita gida ko ya ɗanyi wannan, saboda me? Yana zargin matarsa. Yana tafiya wanda balaguro ya kama shi wata tafiya, za ta je ta kawo mutanen banza gidan, ko kuma ita ta fita gurinsu ko makamantar irin wannan abubuwa. To wannan kwata-kwata babu magana addini dama a tattare da wannan matar. Mace mai addini ita ce wadda take za ta iya kare kanta halin mijin lokacin da mijin baya nan. Yana nan ta kare shi, ta kare dukiyarsa, yana nan ɗin ma, baya nan ɗin ma kuma nafsu shai, ta je ci gaba da kare kanta da mutuncinta lokacin da mijin baya nan. Sannan na biyu, na abu na gaba kuma ya kasance ta kare, ta kiyaye abin da mijin nan yake da shi ya mallaka ne daga dukiyarsa. Ba ta masa sata, ba ta masa lalaban ajihu. In ya kawo kayan abinci, maimakon kayan da ya kasu a ƙa'ida za su yi sati biyu, ta masa ɗan ɗungushe, ta sace wani abu ta tura gidansu ko ta tura wasu ƙawayenta ko makamantar irin wannan abubuwa. Kaga wannan cin amana ne, bata kiyaye masa dukiyarsa ba kenan. Wanda abin da ake so shine kasance mace da kasance ta kiyaye wa mijinta dukiyarsa, ta kiyaye masa karan kanta, mutuncinta da komai. Bai kamata ta yi alaka da wani ɗa namiji ba in ba shi ba, yana nan da baya nan. Kuma ta kiyaye masa dukiyarsa, yana nan da baya nan shi ma. Ana ina kira ga maza, ga mata, ku ji tsoron Allah gurin yadda wasu zaka ga suna mu'amala da dukiyar mazajensu. Na farko ya dawo gida za ta je ta lalube masa ajihu, ko ba ta lalaba ajihu ba, daga ya dan ajiye kuɗi musamman inda yawa ne kowa da sauransu, ta zo ta dan zaru wani abu a ciki. To kaga ina mutunci yake a nan gurin? Bai kamata ba. Ya kamata ya kasance yadda ya aminta ya auro ki, to ya kasance wannan amincin koyaushe yana jin cewar ke aminiya ce. Ki kiyaye masa kanki, ki kiyaye masa dukiyar sa, ki kiyaye masa dukkan wani abu da ya kasance nashi ne na kayayyakin gida da sauransu. Bai halatta ki fitar da shi ko ki ɗauka ba ba tare da izininsa ba. Abu na gaba kuma wanda shi ma kusan wani madubi ne da ake gane mace mai addini shine me? Ba yadda za a yi mace ta nuna wa mijinta wani abin da ya kasance ba zai gamsar da shi ba. Ma'ana abin da malamai suke nufi da wannan, ya kasance koyaushe tana ƙoƙarin faranta wa mijinta rai ne. Koyaushe ya kasance tana ƙoƙarin ta ga cewar ta tafiyar masa dukkan wata damuwa da yake tattare da ita a rayuwarsa. Wanda na yi imani in ba macen da take da addini ba ta san me take a rayuwa a addinance, ba za ta yi ba. So da inda yar duniya ce dama ba addini ne a gabanta ba, ita kawai akwai wasu abubuwa da za ta kalla ne a rayuwa a lokacin nan kawai. Kawai su za ta kalla, su za ta kalla kawai a rayuwa. Da haka duk wani abin da ya kasance wani ya ɓata rai, yana cikin damuwa, damuwarsa ko ɓacin ransa ko da sauransu bai shafe ta ba ita. Harkokin gabanta kawai su ne a gabanta. To nan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. To waɗannan jumillar waɗannan abubuwa guda biyar su ne wata mahanga da take nuna cewar lalle mace tana da wannan. Wannan kuma da an tsamo su ne daga nassoshi na Alkur'ani ko kuma hadisin manzo sallallahu. Dan haka yana da matuƙar muhimmanci kai nan a matsayinka na miji ka je ka nemi macen da yake tana da addini, domin hutu ne gare ka da ita da kuma iyalanku da yaran da za ku haifa ga baki ɗayanku.
Idan tana da addini, ɗaya daga cikin manufofin ribar da zaka samu, za ta taimake ka gurin ka bi Ubangiji. Kamar yadda muka yi bayani a can, mata yadda suke su nuna mazan su cewar ga abin da muke ƙoƙari ka kawo mana halal. Yaranka da kuka haifa, sawa'un da ita ko da wata matar, in dai yaranka ne, za ta taimaka musu gurin tarbiyya. Sannan za ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye kanan kanta da mutuncinta, halin ƙananan da baka na. Kamar yadda kuma za ta kiyaye maka me? Za ta kiyaye maka dukiyarka da dukkan ayyuka kayayyakinka, wani abin da ya kasance mallakinka ne, kana nan da baka na. To kaga in ka samu mace mai irin wannan, sai gode Allah. Ko babu matar da zaka samu ta haɗa maka waɗannan abubuwan, taimake ka gurin alaƙarka da Allah, ta gyara maka ita, taimaka ma gurin wannan, in ba mace da take tana da addini ba. Da haka yana da matuƙar muhimmanci miji ya ji tsoron Allah, namiji lokacin da yake aure ya yi ƙoƙarin nemo macen da yake tana da addini, saboda me? Ya samu rabauta duniya da lahira. Siffa ta biyu mai matuƙar muhimmanci ga macen da zaka aura shine ta kasance mace ce mai haihuwa. Yana ɗaya daga cikin siffofin da suke da muhimmanci a rayuwa, domin haihuwa a cikin harkar aure abu ce mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Ɗaya ce daga cikin manya-manyan manufofi a rayuwar aure. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana cewar ku yi aure ku hayayyafa, domin ni zan yi alfahari da ku da yawan al'umma ranar alkiyama. Kaga kenan ɗaya ne daga cikin manufofin aure. To yana da kyau ka nemi macen da ya kasance tana haihuwa. Wani sahabi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake gaya masa cewa akwai wata mata da ya samu. Matan nan tana da matsayi na addini, tana da matsayi na rayuwa, tana da kyau, amma kuma ba ta haihuwa. Ga kyau ga matsayi, amma ba ta haihuwa. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce masa kar ka aure ta. Farko kenan. Na biyu ya ƙara zuwa ya ƙara gaya masa, ya ƙara maimaita masa, ya ce a kar ya aure ta. Na uku haka. Sai da ƙarshe yake gaya masa cewar fa inni mukathirun bikum al-anbiya yawmal qiyama. Dalilin sa nake hana ku cewa aure, ina so ne ku hayayyafa ku yi yawa, domin me? Ya kasance zan yi alfahari da ku ranar alkiyama. To kaga macen da ba ta haihuwa, kaga wannan manufar ba ta tabbata, ba za a same ta a gurinta ba. Ba za a same ta a gurinta ba. Da haka yana da matuƙar muhimmanci ya kasance an samu wannan. Kuma yawanci mace ana gane haihuwarta, ba wai sai ka je kayan neme ta kafin kai aure ba wai ka iya ganewa. Wannan kuskure ne da kuma tsabar toshewar basira, ba wannan abin shari'a take wannan. Malamai sun yi bayani ya ake za ka iya gane mace tana haihuwa kafin ka aure ta. Suka ce akan gane mace mai haihuwa ce ta kallon gidansu, yanayin gidansu. Babata ya yanayin wannan yake, ƙannan babata yawanci ya suke, suna haihuwa da makamantansu ko kuwa. Na biyu, idan ba ita kaɗai ba ce ba a gidan cikin mata, an aurar da mata a ɗakinsu, misali yayyanta da ƙanne da waye da sauransu, kaga su yaya yanayin su yake, ma'ana suna haihuwa su ma ko ba su haihuwa. To da wannan ne zaka iya gane cewar eh lalle wani ce tana haihuwa. Domin yawanci zaka gani galibi cikin 99 ko 98, 98 zuwa 99 cikin 100, in dai kasance gida yayye ko kanne ana haihuwa, to zai wahala kaga ita wannan yarinyar ba ta haihuwa ita ma, sai dai wata matsala da kuma ya ta'allaka da ita kadai ce take da wannan matsalar, ba ragowar wannan ba. Ma da kyakkyawan zato 99 cikin 100 mai haihuwa ce. To da irin wannan ne za ka iya ganewa. Amma babu wata alaƙa da za ku je ku yi, musulunci bai halatta ma ka je ka yi alaƙa da wata yarinya ta hanyar saduwa kafin ku yi aure ba, matuƙar ba ku yi aure ba, haramun ne wannan. Har kai hujja da cewar wai za ka ka gane ai tana haihuwa ko ba ta, wannan magana ce, babu wannan maganar. Wannan kenan. Siffa ta gaba mai matuƙar muhimmanci, ana so ka auri mace ya kasance mace ce mai harkar soyayya.
Ana so mace ya kasance tana da harkar soyayya, ma'ana ta iya soyayya, mace ce mai son mijinta, mai nuna masa so. Kuskure ne mace ta zauna kawai miji ya aure ta amma ba wani abu da ta iya nuna masa na magana so. Kamar yadda can ɗazu muka yi tsokaci akan ɗaya daga cikin matsalolin maza ko siffar da ba a so namiji ya siffanta da shi, shine mai ya kasance mutum ne da ba zai iya, ba a so mutum ya kasance mutumin da ba zai iya nuna wa matarsa cewa yana son ta ba, ko ya fito ya gaya mata. To ita ma a nan gurin haka ya zama wajibi mace kasance mace mai nuna wa mijinta so da ƙauna ne a rayuwarsu. Ta iya zuwa ta gaya masa a baki cewar yana santa, tana son shi, tana ƙaunarsa, tana masa wannan, duk ya kasance waɗannan abubuwa ne. Sannan kuma na biyu, a aikace ta ringa nuna masa cewar lalle tabbas tana ƙaunarsa, tana son shi. Ka gani? Amma bai kamata ya kasance mace bata siffanta da wannan siffar na magana so ba. Ya kamata dama ita da yake ɗabi'ar ma mace a bace dama da yake ta iya soyayya, ta iya nuna soyayya. Wannan nuna masa soyayya da yake, wannan abu ne da zai ƙara taimaka ya ƙara jawuwa zuwa gare ki, ya ƙara jin cewar yana son ki, ya ƙara jin yana shauƙin ki da makamantansu. Amma duk lokacin da kika kasance gingirgim haka nan, ba wani maganar so da zaki nuna masa, ba wani abu da to haka nan rayuwar taku za ta kasance ba ta da wani daɗi, ba wani zaƙi da rayuwar zai kasance tana da ita. Da haka yana ɗaya daga cikin siffar da ya kamata ki siffanta da su, ki nuna wa mijinki so. Sanda za ki nuna masa kafin ku yi aure, wannan wani abu ne daban. Bai kamata dukkan soyayya ki gabaki ɗaya ki tattare ta ki nuna masa shi ba lokaci ɗaya lokacin da kuke waje kafin ku yi aure. Dan ƙarshe in ta yawa zai iya yi wa ya kai ga wani abun da shari'a bata ba ku dama ku yi ba. Amma me, lokacin da kika yi aure, kuka auri juna, kun mallaki juna, kuna zaune, to a lokacin duk iya inda kike sai inda ƙarfin ke kare gurin yi masa, nuna masa so da ƙauna da gaya masa kalamai na soyayya da ƙauna da kwantar da hankalinsa. Domin da wannan ne zai samu nutsuwa, ya samu sanyin zuciya, ya ji cewar lalle tabbas ya samu matar da yana ganin cewar ba zai iya samun wata macen a rayuwa irin ta ba. Amma kamar yadda ne bayani cewar ba yadda za a yi hakan ta faru in ya kasance kin yi shiru. Kuskuren da zaka gani a Hausa Fulani ake gaya mana cewar me maza da mata cewar ai namiji ba dan goyo ba ne. Wannan sai ya jawo ko da tana son mijin, ranar da aka kai ta, kafin a kai ta za a ta mata wannan hudubar kala kala, hudubobin tsiya kala kala, sai ga gabaki ɗaya ta juya. Sai ya ji ina wannan kalmomin da da take gaya masa kafin su yi aure, ina maganar sonsa da take yi, ina maganar ƙaunarsa kullum take gaya masa, tana gaya masa ta kasa bacci, ita in ba shi ba sai rijiya, shi kaza shi duk irin waɗannan maganganun masu daɗi wanda suke sanyaya masa rai, su sanya masa kwanciyar hankali, ya ringa jin cewar ita ma yanzu wannan yarinya ya kamata ya bata muhimmanci yadda take ƙaunarsa take son shi. Sai an zo an yi auren kuma sai ya neme ta wannan kalmomin ya rasa. Me yake faruwa? Ya kamata ya kasance rayuwarmu mun gudanar da ita bisa gina ta akan maganganu na so da ƙauna, musamman rayuwar aure. Ya kasance shi ya gaya wa mata kalmomi da za su kwanta mata hankali na so da ƙauna, ita ma ta gaya masa. To da haka wannan yana ɗaya daga cikin siffar da ake so mace ta siffanta da su. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci, ana so mace ta zama budurwa, ta zama budurwa. Amma a nan gurin kuma kar zawarawa su ji haushi, ba wannan ba ne ba. Akwai manufofin shari'a da suka zo suka faɗi wannan. Kuma ke karan kanki ma bazawara, ake ma kanki kafin ki zama bazawarar budurwa ce ke da budurwa ce ke da haka ba wai matsala ba ne ba. Abin da ake so shine mai kasance abin so mutum in zai aure ya auri mace wadda take budurwa ce. Ba wai dan ana ƙin su zawarawan ba ne ba ko makamantansu, a'a ba wannan ba ne ba. Amma me, saboda me, akwai wasu abubuwa da malamai suka yi bayani wanda yasa aka ce an fi son aure ita budurwa. Abu na farko shine me, lokacin da mutum ya auri mace budurwa, to zaka gani shakuwarsu, alaƙarsa shi da wannan yarinyar ta fi ƙarfi akan a ce da bazawara ne. Saboda me, lokacin da aka zo aka ka aure ta bata san wani ɗa namiji ba sai kai.
Don haka a lokacin nan ka baro ta da gidan iyayenta, gani take yi kai ne komai ɗinta, kai ne uwarta, kai ne ubanta, kuma kai ne mijin a lokacin. Silar ku, alaƙar ku a lokacin nan ƙara ƙarfi za ta yi a tsakaninku. Saɓanin in ya kasance bazawara ka aura, dama can ta taɓa wannan rayuwar da wani mijin da sauransu. Zai ma iya yiwa in ya kasance ka zo ta ga wani naƙasu, wata tawaya a tattare da kai a sakamakon yadda take tsammani na yanayin rayuwa da sauransu, ta kowa kuma ta ringa tunanin wani mijin can ko mijinta misali. Banda wannan, yawanci zaka gani me mace wadda take da wannan budurwa tana da salo kala-kala na yadda za ta iya mu'amalar mijinta, za ta iya mu'amalantarsa abubuwa masu wannan. Tana ganin cewar bata saba da wani namijin ba sai shi, zaka duk abubuwan da za ta yi ta jawo hankalinsa za ta iya yi. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana cewar menene? Alaikum bil abkar, ya ce ku aure yan mata da suke budurwai. Menene dalili ke cewa fa innahunna a'zabu afwahan? Domin me? Sun fi daɗin magana. Lokacin nan budurwa lokacin ta yi aure ba wani wanda yake gabanta kamar yadda na bayani ɗazu in ba mijinta ba. Duk magana da ta zo mai daɗi za ta gaya masa da sauransu. Duk magana ta zo a bakinta mai daɗi za ta gaya masa. Magana ta kwantar masa da hankali, magana ta sa shi nutsuwa da makamantansu. Sannan me? Wa an taku arhaman, sun fi yawan haihuwa. Saboda lokacin mai ƙwayayenta a cike suke suna nan kawai jira suke dama a ta samu namijin da za su haɗu ne su aure, masha Allah, su fara fitar da yara. Wa arda bil yasir. Dalili na uku kuma me? Yawanci za ga budurwai 'yan mata mai tafi yadda za ta tafi bazawara yadda da abu madaidaici ko kaka ne. Abin da ake nufi da wannan me? Duk yadda ta samu rayuwa za ta zauna a haka, za ta rayu ba tare da wani matsala ba. Saboda me? Dama can bata san wani daɗin ba kafin ta auri wannan mijin. Wannan kuma wa arda bil yasir akan komai, akan yanayin rayuwa sai da ya zo tsara mata yanayin cefane, yanayin abinci, yanayin gudanar da wannan, sai yadda ya tsara mata. Sannan na biyu kuma akan shi karan kansa yanayin kwanciya da biyan buƙata ta harkar kwanciya da sauransu, sai yadda ya tsara mata. Saboda dama mai bata san wani namiji ba kafin sa, bata san wani namiji ba kwata-kwata kafin sa. Don haka yanayin da ya saba mata kwanciya da yanayin lokutan da take buƙatar namijin da sauransu, sai yadda wannan mijin ya saba mata idan budurwa ce. Lokacin da ya kasance budurwa ce, bata san wannan harkar ba dama, bata san yanayin kwanciya ba, bata san komai ba. Tana da sha'awar abun, tana so saboda me? Sha'awar da take tattare da ita, tana son a biya mata buƙata, amma bata san ya abun yake ba da sauransu. Haka yadda mijinta ya saba mata haka za ta miƙe. To wannan wa'ar zabi lasir din za ta iya shiga komai a rayuwa, yanayin zamantakewa da mu'amalar ma'aurata ta kwanciya da sauransu, yanayin zamantakewar abubuwan ciyarwa da tufatarwa da shayarwa na yanayin gida, duk abin da ya zo mata hannu za ta gode Allah ta karɓe shi hannu biyu, saboda dama bata san wani abin babban da shi. Haka kuma shi karan kansa ma yanayin zaman soyayya da sauransu, duk abin da mijin nan ya mata tana ganin iya ƙarfinsa kenan, don haka za ta iya yarda da wannan abu. Saɓanin bazawara, zai iya yiwa gidan ta fito gida ne wanda mijin mai sakin hannu ne ko mai almabazaranci ne ma misali, ya saba mata wata irin rayuwa, ta zo ta auri wannan kuma ta zo ta ga shi ba haka yake ba. Ko wancan mutum mai ƙarfin sha'awa ne, yana da ƙarfi na kwanciya da ita, zai kwanta da ita sama da biyu uku haka da sauransu, zai biya mata buƙata, ko ta saba wata rayuwa ta magana harkar kwanciya da makamantansu, wanda shi kuma wannan ya kasance tunda mutane kowa kala kala ne, kowa da irin ɗabi'arsa da Allah subhanahu ta'ala ya yi shi akai. Ta zo ta ga wannan nabiyin da za ta aura ba irin wancan mijin nata ba ne. To kaga daga nan kuma wasu abubuwa sai su fara na saɓani ko na reni ko makamantan irin wannan abubuwa su ringa shiga. To shi sa ake so a nan gurin mace ka auri budurwa, ga saboda wancan abubuwan da manzo sallam ya faɗa a hadisin can, iya maganarta za ta Ringa tsintar me ya kamata ta gaya miji, ta san me za ta gaya miji daidai gwargwado. Yawan haihuwa, saboda kasancewar kwayayenta na waye da sauransu a nan dama suna nan tun da aka halicce su suna nan, ba wannan kawai ana auren ne shikenan za a ci gaba da haihuwa 'ya'ya. Ta fi yawan haihuwa na nan gurin dama manufa ce ɗaya daga cikin manufofin aure kenan. Sannan kuma ta fi yadda da abu kaɗan, ko ƙaƙa ka bata abu za ta iya yarda da shi. Sannan na biyu kuma, ƙari akan wannan kuma malamai suke magana cewar ɗaya daga cikin wasu dalilan da ake so a auri budurwa ba bazawara ba, saboda me? Suna da ƙarancin iya makirci. Duk da umuman mace in ta tsaya ta shirya ma abu duk ƙanƙantarta sai kai mamakin irin kwakwalwarta da irin shedanin da yake shirya mata abubuwa. To amma me, a kan budurwa abin ya fi ƙanƙanta. Za ka gani ba kamar bazawara ba. Bazawara ta ɗanyi rayuwar ta goge, ko ƙaƙa ne sai ka samu wayewa da gogewar bazawara ba ɗaya yake da wannan ba, ba ɗaya yake da budurwa ba. To ƙarancin iya makirci shi karan kansa abu ne da ake buƙatarsa a rayuwar aure. Dan ya kasance ka samu mace makira, to ƙarshe rayuwar taka haka za ta kasance wata irin rayuwa cikin balahara, tashin hankali. Amma me, a nan gurin akwai wani ɗan tsokaci. Akwai lokutan kuma da ya kasance auren bazawara shine fi maka alkhairi, musamman ya kasance lokaci ne da kake tsananin buƙatar kulawa sakamakon wasu ɗawainiyoyi da suke kanka. Misali Jabir radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya daga cikin manyan manyan sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da suka haɗu da manzon sallam, manzon sallam ya fahimci ya aure, ya ce masa kai aure, ya ce masa yana yi aure. Yake ce masa, wani ya ce masa ai bazawara na aura. Yake ce masa dan me baka auri budurwa ba, ta maka wasa kai mata, ta maka haka dai abubuwa na jin daɗi da bai da sauransu. Take sai yake faɗa cewar me, ai ya manzan Allah gashi gashi yara aka ban muni suna da yawa, da haka ni ba zan iya tarbiyyar su ba ni kaɗai, ina buƙatar mace za ta taya ni. Kuma in na ɗauko mace yarinya budurwa ƙarama, yar uwarsu za su saje ne ba tare da wannan ba, don haka ina buƙatar in samu mace mai ɗan khibra wadda take tana da gogewa akan lamarin rayuwa haka da sauransu, da za ta iya taimaka mana gurin tarbiyyar waɗannan yara. To idan ya kasance akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci, za ka iya saukowa daga kan wannan ka ajiye magana a wannan ɗin, ka kasance in ya kasance auren akwai wata manufa da kake son cimma, wanda ita ma karan kanta manufa ce wadda shari'a ta yarda da ita, ta aminta da ita. To a nan gurin sai ya kasance aurenka da bazawara yana da matuƙar muhimmanci, bal a irin wannan yanayin ma an fi son shi akan ka je ka auri budurwa. Amma in ya kasance babu waccan illar, to abin da ake so shine me, ka auri yarinya wadda take budurwa ce, saboda waɗancan dalilai da malamai suka yi bayani suka zayyana. Siffa ta gaba wadda ya kasance ana so mace ta siffanta da su shine ana so mace ta kasance daidai gwargwado kyakkyawa ce. Amma me ya kamata samari su fahimci, ba an ce kaɗai ka je ka lura da wannan kyan shi shi kaɗai ba. Kyan da ba shi da addini aikin banza ne, ba kyau ba ne ba. Shi za ka ji ana cewa kar ka je ka auri macen da kyan ɗan maciji ne kawai. Idan ka ga maciji yanzu ka gan shi silum silum jikinsa ɗin nan yayi kyau, ka gan shi yana shining yana waye da sauransu, ba wanda baya son shi. Amma me, lokacin da ka je ka taɓa shi za ka yi ƙaya ka ɗebo wa kanka, ƙarshe halaka ka zai ya lalata ka. Da haka za mu tsaya a nan gurin, insha Allah fitowa ta gaba za mu ci gaba da za mu ɗora akan bayani ta akan wannan siffa ta biyar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kusan ginshiki